Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru ko shakka babu ya bayyana cewa
I know he's only 17. I know this is only the beginning.
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba, 3 ga watan Yuni shekara ta 2026 miladiya. Alhajin Allah, akwai bayani masu bala'i a kasuwa sun fara bala'i ƙwarai da gaske. Masu kuɗi sun fara fito da kayansu suna kashewa fa yanzu kan. Ina gama gaskiya. Kakan wasa mai zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid da alama ta ɗauko hanyar shawo kan matsalolinta ƙwarai da gaske. Duk da dama da mu kullum an ce fa ne. Kullum bayanin da muke kenan, a sayi ɗan bol, a sayi lamba kaza, a sayi lamba kaza. To Madrid sun fara bala'i yanzu. Za mu dubi bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid dole mu musamman dangane da yunƙurin da ƙungiyar ta fara yi a halin yanzu a kasuwar musanyar 'yan wasa. Da sun yunkura gaskiya. Sun yunkura suna ƙoƙarin fidda magoya bayan su kunya, la'akari da cewar Florentino Perez yana ƙoƙari wajen ganin cewar ya tabbatar da Real Madrid bata kafa sabon tarihi na yin shekaru 3 a jere ba tare da lashe wani kofi ba a tarihin ƙungiyar, ana iya cewar karo na farko. Za mu dubi waɗannan bayanan gaba ɗaya. Za mu dubi waɗannan bayanai a daidai lokacin da akwai bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ita ma dangane da maganar inganta tawaga. Kasan su hankalinsu ya fi karkata ne kan lamarin Julian Alvarez, ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. A nan hankalinsu yake gaba ɗaya. Don haka za mu dubi bayanan da suke fitowa a cikin sansanin ƙungiyar har da wasu rahotanni dangane da Marcus Rashford da Manchester United tare da Barcelona duka a wuri guda, la'akari da cewar ƙungiyoyin guda uku a daidai wannan lokaci, ko in ce guda biyu a daidai wannan lokaci da ɗan wasa Marcus Rashford suna nema kansu mafita ne gabaki ɗaya dangane da lamarin wannan ɗan wasa. Duk za mu dubi waɗannan bayanan. In mun karkare Barcelona za mu dangana sansanin Man U, ita ma ta hiddo kuɗaɗe ƙwarai da gaske tun da yanzu ya tabbata cewa ta ƙulle yarjejeniya na farko a wannan kasuwa a yunƙurinta na bunƙasa tawagarta ita ma. Za mu dubi waɗannan bayanan dole mu a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Kazalika akwai bayanai a Liverpool wanda ita ma yanzu ya tabbata cewa ta kulle yarjejeniyar kawo mai horaswa Arne Slot na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth a hukumance, wanda kamar da ka sani ya bar ƙungiyar ta Bournemouth a kasuwan wasu, wato kakan wasan da aka kammala. Za mu ɗauki bayanai a cikin sansanin Liverpool dangane da mai horaswa Andoni Iraola, wanda yanzu ana iya cewar saura kiris. Akwai bayani a sansanin Arsenal, akwai bayani duk da akwai wani bayani da ya fito daga ɗaya daga cikin manya-manyan gidajen jaridu na ƙasar Ingila dangane da lashe gasar ajin Premier da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi. Wani bayani ne wanda yake ba da rinjaye wa ƙungiyar dangane da maganar musamman hukunce-hukunce da alƙalan wasa suka yanke a lokutan da ake taka wasanni a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda bayanan sun nuna cewar idan da an yanke hukunce-hukunce ta hanyar da ya dace, da an kai wasan kusa da na ƙarshe a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City tana jan ragamar teburin Premier da tazarar maki 2 tsakaninta da Arsenal. Take ihu ne a bayan hari, amma za mu dubi bayanan nasu tare da yunkurin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal duka a wannan kasuwar musanyar 'yan wasa dangane da maganar bunƙasa tawaga. Kasan tun daga mintin da suka lashe gasar ajin Premier a ko ce gasar cin kofin zakaru wasan ƙarshe da aka buga, mai horaswa Mikel Arteta yake bayani dangane da maganar bunƙasa tawagar ƙungiyar ta Arsenal. Za mu dubi waɗannan bayanan a daidai wannan lokaci gabaki ɗaya. Amma kafin sannan dole ne mu faro daga ƙasar Amurka. Eh, kowa ya saba. Ƙasar Amurka nan shine inda za mu dinga farowa yanzu dan gasar cin kofin duniya ake shirin fafata. Ka san Buhari Lawan da neman magana, haka kawai bai zo ya same ni. Wai me yasa in ana buga wani kofi muke korafi da cewar ƴan ƙwallo suna buƙatar hutu, amma yanzu an zo gasar cin kofin duniya bayan an buga wasanni da dama ba ma korafin cewar ƴan ƙwallon suna buƙatar hutu? Nace masa kowane ɗan ƙwallo in ka tare shi kace masa ya huta ko ya buga gasar cin kofin duniya, zai ce ma buga gasar cin kofin duniya. Yace shi ma ya sani. Nake to in banda neman magana fi me ka da fi sabila rikici ne kawai, ka san halinsa ɗan rikici ne, bai son ya ga an zauna lafiya ko na minti guda, haka yake. Yawwa, haka yake. Shi sa yanzu da ana ci sai ka gane su, amma duk da haka haka abin da yake, wallahi na ga maka, duk da haka kawai ya zo ya ka tambayar da shi kansa ya san neman rikici ne kawai. Ai ko shi ne yanzu aka ce masa ga gasar cin kofin duniya ta zo, zai ce kar a huta. Amma yake wai me yasa mu da muke korafi ba za mu yi magana ba? Fi sabilillahi wa rasuli. Kai, wallahi tallahi Buhari Lawan zai iya sama kanka ya caji, kana zanne kanka ya cuta ana haka kawai, billahi lazi. Kai, akwai sabbin dokoki Yawwa, da ɓangaren wato masu fidda dokoki na duniyar ƙwallon kafa, musamman a wasannin da suka shafi gasar cin kofin duniya yanzu suka fidda a daidai lokacin da ake shirye-shiryen tunkarar gasar ta cin kofin duniya. Waɗannan sabbin dokokin za su fara tasiri ne daga wasan farko da za a fara a wannan gasa. Kasan da aka hiddo da gasar ne mutane da tsiya suka ce wai gasa ne da take ƙoƙarin kawo ƙarshen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. An ce ga wato dokoki ne da aka kawo domin kawo ƙarshen ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a duniyar ƙwallon ƙafa. Nace to yanzu tsaya, bari mu duba dokokin tukuna sai mu ji ta ina Arsenal suka shigo wannan zance. Yanzu an bayyana cewar hukunce-hukunce da alƙalan wasa za su yanke a wasanni, an ba da dama wa na'urar VAR yanzu haka ta shigo domin ganin cewar ta tantance katin gargaɗi na biyu idan aka ba ɗan wasa, wanda yana nufin jan kati kenan. In an sallami ɗan wasa, na'urar VAR tana da hurumin da za ta tsaya ta dubi wannan al'amarin, yanke hukunci cewar a ba katin gargaɗi ba ne na biyu. A dawo da shi, bai cancanci a sallame shi ba, ya zo ya ci gaba da taka wasanni. To an ba wa na'urar VAR wannan hukuncin. An ba ta wannan hurumin na shigowa. Kazalika an ba na'urar VAR ɗin dama ta shigo domin ganin cewa ta tantance bugun wato kusurwa, bugun lungu, kwana a turance. In dai aka samu kwana wanda ana ganin ba naku ba ne aka ɗauka aka baku, to na'urar VAR za ta tantance ta gani shin na su waye ne wannan bugun kwanan, sai a ba wa waɗanda haƙƙinsu ne, sai a ci gaba da taka wasanni. Ƙwarai ku da gaske. To bayan nan an bayyana cewa duk wani bugun kusurwa ko bugun lungu ko bugun tazara da za a bugo, wani ya aikata laifi a cikin akwatin yari na 18, alƙalin wasa zai tsaya. Yawa, za a duba duk wanda ya laifi a wannan wurin za a bayar. In dai ka laifi, musamman ma kafin a bugo ƙwallo, ka san abin da Arsenal suke faɗa kenan yanzu. Za a ce maka kafin a bugo ƙwallo suka yi abu kaza da kaza da kaza. To yanzu an ce dokar ta zo ne a matakin da kafin ma a bugo ƙwallon, duk wanda ya wani taratsi a cikin akwatin gidan 18 ya aikata wani laifi, alƙalin wasa zai takatar, zai kuma ba da laifin da ɗan wasan ya aikata. Za a ci gaba da buga wasa daga wannan laifin da ƙungiyar da take ƙoƙarin buga ƙwallon nan ta aikata. Hadiji na. To mataki na gaba, ka san dokoki suna da amfani, ka so su. Kar a zo a yanke hukuncin da ya zama na cewar bai maka daɗi ba, kuma doka abin da ta faɗa kenan, ka zo kana ruga a shari'a. A'a, ka tsaya ka ji doka tukuna, yana da matuƙar muhimmanci. Shi yasa ni ma na kwaso wannan bayanin domin ganin cewa mun san menene dokokin da ake shirin tunkarar gasar cin kofin duniya da su. An bayyana cewar a waɗannan sabbin dokokin kowace ƙungiya tana da damar daƙiƙa 5, sakan 5 kenan, domin ganin cewar ta ɗauki ƙwallo an yi throwing a turance, ƙwallon da ake jifa, a yi jifan nan a turance, daƙiƙa 5, sakan 5 kawai suke da shi, ko kuma abin da ya shafi maganar wato goal kick wanda gola yake bugowa. To duk waɗannan ababen guda biyu, daƙiƙa 5, sakan 5 ɗin nan kacal kowace ƙungiya take da shi. Duk wanda ya haura wannan sakan 5 ɗin, in dai ka haura wannan daƙiƙa 5 ɗin gaba ɗaya, to tabbas in dai har ya zama da cewar jifa ne za ka yi, to za a ba da ƙwallon ne wa abokan karanka a ce su za su yi wannan jifan. In kuma har ya zama da cewar bugun wato gola ne zai ɗauko ƙwallo ya dawo da ita cikin wasa, wato goal kick ɗin nan kenan a turance, ya zama da cewar abokan karanka za a ba su kwana a turance, za a ba su wannan bugun lungu ko bugun kusurwa da ake faɗa, kuma bugun menene abin da za a ba abokan wasan ka kenan, inda sabon tsarin ya zo kenan a halin yanzu. Duk wani ɗan wasa da aka cire shi daga wasa, in ya zama da cewar an ɗaga allo an canja ka, to kana da daƙiƙa 10 ne kacal, sakan 10 kenan, ka fita daga filin wasa gaba ɗaya. Daƙiƙa 10 nan kake da shi kawai ka fita, wanda zai shigo shigo shi kenan. Ƙwarai da gaske. In ba haka ba kuma, in har ka haura wannan daƙiƙa 10, to sai ka jira bayan minti 1, duk wanda zai shigo ya jira bayan minti 1 sai ya shigo. Ka ƙungiyar ka za ta buga da mutum 10 na minti 1 kenan. Yawwa, don haka hukuncin abin da ya zo da shi kenan. Eh, dole a karɓa, babu yadda aka iya, sai dai haƙuri kawai. Abin da bayanan suka tabbatar kenan. Kazalika an bayyana cewar a daidai wannan lokaci duk wani ɗan wasa da ya kwanta a filin wasa, aka zo aka duba shi, ya zama da cewar likitoci sun binciki al'amarinsa gaba ɗaya, to tabbas in har ya fita shi ma sai ya jira na wannan minti ɗaya kafin ya dawo filin wasa a ci gaba da taka wasa tare da shi. Amma banda abin da ya shafi taho mu gama, wataƙila an gwara kayi, wato mutane sun zo sun haɗa kansu a ƙoƙarin cire ƙwallo an haɗu, to banda wannan gaba ɗaya, wataƙila mai tsaron raga zo kun yi taho mu gama da shi, wataƙila wani mummunan rauni ya faru, duk wannan baya cikin wannan lissafi na maganar sai an jira minti 1 kafin ɗan wasan ya dawo ya ci gaba da taka wasanni. An bayyana cewa a gasar cin kofin duniya gaba ɗayanta kowane wasa akwai minti 3 da alƙalin wasa zai dinga bayarwa da za a ɗan sha ruwa, a ɗan sauke zafin kan da aka kwaso, a ɗan sha iska Kafin a ci gaba da taka wasa a kowane mintuna 45, a kowanne minti ukun, kamar da bayanai suka tabbatar. Eh, ƙwarai ku da gaske, duk wani ɗan wasan da ya zama na cewar ya tunkari abokin wasansa suna tafka muhawara a lokacin da suke maganganu ya rufe bakinsa, duk wanda ya rufe bakinsa yana magana da abokin karansa suna tafka muhawara, wuri yayi abubuwa sun ɗauki ɗumi, ana ƙoƙarin ba mata iska, in dai ka rufe bakinka kai magana, to jan kati ne. Eh, na ce Allah biya Cristiano ya sa an sauya tsarin gaba ɗaya. In dai kai wannan, jan kati za a baka. Duk ƙungiyar da ya zama na cewar 'yan wasanta sun fice daga wasa kamar da ƙasar Senegal ta so ta yi a karkare wasan nan ba tare da an kammala shi saboda alƙalin wasa ya kurakure, an ce to daga nan fa kawai ma an doke su ne kawai, 3-0 an musu, su fita su ba da waje kawai. Bature zai ce maka walk over. To abin da ake lissafi kenan a daidai wannan lokaci. Bayanan sun tabbatar da cewa duk wani mai tsaron raga da ya kwanta ya zama da cewar ya katse ko a wasanni domin ya ba da dama wa ƙungiyarsa ta tsayar da wasa ko 'yan wasa su je su gana da mai horaswa, tabbas shi ma da nasa hukuncin. An ce yanzu duk mai tsaron ragan da ya kwanta a ƙasa aka je duba shi, doka ne babu ɗan wasan da aka ba da dama ya je tunkari mai horas da shi, babu. Kawai a tsaya a jira in ya warke kawai tashi a ci gaba da taka wasanni cikin kwanciyar hankali. To sabbin dokoki kenan da tsare-tsare da aka hiddo da su yanzu haka a gasar cin kofin duniyar da ake shirin tunkara. Kaga yanzu mun sani cewa ga dokar, mun sani cewar ga tsarin. In aka yi wani abin da ba a rubuta shi a nan wurin ba, ko kuma aka saɓa abin da aka rubuta a nan wurin, kaga kana da doka a hannunka da zaka ce to kafin gasar cin kofin duniya ga abin da suka ce mana, me yasa suka sauya? Shikenan kaga sai alƙalin wasa ko hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA su ba da wannan bayani na cewar ga abin da yasa aka sauya kaza a wuri kaza. Shikenan magana ya riga da ya ƙare. Yanzu kuma wannan bayanin da ya fito ya rage ga sauran gasanni, gasar cin kofin zakaru, gasar La Liga, gasar Premier ta ƙasar Ingila, Bundesliga ta ƙasar Jamus, Serie A ta ƙasar Italiya, su ɗauki dokokin su ma su ce to shikenan za mu yi amfani da su a kakan wasa mai zuwa. Shikenan in ba su ɗauka ba, in an zo fara kakan wasa musamman gasar ajin Premier, za su rubuta su ce ga dokokin su yadda suke, a'a an sauya kaza a wuri kaza, a'a babu sauyi, yadda muka yi kakar da ta gabata haka za mu ci gaba. Dan sai an gana da ƙungiyoyi dukansu kafin ake saka sabbin dokoki. Haka tsarin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila yake. Sosai ma kuwa. To tunda muna ƙasar Amurka, fitaccen ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina, wanda duk duniya ba wanda ya kai shi lashe kyautar Ballon d'Or, Lionel Messi, yanzu an bayyana cewar ya duƙufa ka'in da na'in, yana aiki babu dare babu rana, yana aiki tuƙuru domin ganin cewar ya shirya tunkarar gasar cin kofin duniya. Messi an bayyana cewar yana atisaye guda biyu ne a kowane rana domin ya shirya tunkarar wasan farko da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina za ta murza ranar 16 ga watan Yuni karawanta da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Algeria. Lissafin Messi kenan kawai. Shi sa yake wannan aiki tuƙurun. Kasan ya samu rauni a wani wasa na shirme da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Miami ta taka. Kwarai ku da gaske. To yanzu an bayyana cewar Messi zai rasa karawan da za su yi da Honduras, wasan share fage da kuma sada zumunta domin shirya tunkarar gasar cin kofin duniya. Daga nan zai ɗan taka wasu mintuna a kara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Iceland. Daga nan Messi an bayyana cewar zai shirya tsaf a lissafin su domin tunkarar karawa da Algeria. Bayanai kenan, an ce shirin kawai shine Lionel Messi ya huta da kyau, Lionel Messi ya mai da hankali wajen murmurewa daga wannan rauni, a hankali a hankali sai ya dinga ƙara yawan aikin da yake tare da amfani da haƙuri ta hanyar da ya dace ba tare da tilasta abubuwa ba, duka dai domin ya kasance a shirye domin tunkarar wannan gasa. Babban damuwan shine ya shirya kawai, dan an lissafa an ce daga lokacin da ya samu raunin zuwa ranar da ƙasar Argentina za ta murza wasanta na farko a gasar cin kofin duniya ana zancen kwanaki 24 ne. To kaga a kwana 24 ana sa ran cewar Messi ya kamata ya murmure ya kuma shirya tunkarar wannan gasa cikin kwanciyar hankali. Ya kamata gaskiya, ya kamata ya riƙe wuta kawai, ya riƙe wuta, yana da lafiya yi, yana da lafiya, ya kuma an kwana biyu ana fafata ta, ya kamata a ce ya san abin da zai yi cikin sauƙi kawai a wuce wajen da kuma da kan ganiyarsa. Kazalika ita ma ƙasar Brazil tuni suka dangana ƙasar Amurka domin kammala dukkan wani shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin duniya. Ƙasar Ingila ma ta tafi, 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal su ma suna shirye-shiryen tafiya. Cristiano Ronaldo da yaransa duka suna nan suna ƙoƙarin shirye-shirye. Na ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Faransa ma Emmanuel Macron har hoto sun yi duka a shirye-shiryensu da dangana ƙasar Amurka. Bana tawagar ƙasar Faransa na koyan bol fa. Na gama gaskiya.
Rayan Cherki ne dai ɗan iska, wallahi na gama wani ɗan iska ne, shi bai damu da komai, he is not serious kamar da Turawa suke faɗa. Bai ɗauki komai da zafi ba, shi matsalarsa kenan. Wala komai sai ya nuna maka ɗan iska ne shi, matsala na da shi kenan. Amma kuma me abin buga hankali a rayuwar ma gaba ɗaya? Tsakani da Allah dai, wani zancen buga hankali sosai ba kuwa. Mu dai Super Eagles ta Najeriya ba za mu ce komai ba, mun shiru da bakin mu kawai. Ai ta hayaniyan gasar cin kofin duniya za mu yi kamar ba mu san me kuke faɗa ba, mu za mu kan ba mu gane yaran ba. A to mun rufa kan masu yi kai, mu rabu da gasar cin kofin duniya yanzu mu dangana jerin ƙungiyoyin nahiyar Turai, fara daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal kamar yadda na yi bayani. Jaridar The Athletic ta ƙasar Ingila ta fidda wani rahoto kamar yadda na gaya maka dangane da wato rawar da Arsenal ta taka a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, wanda a wannan rahoton sun bayyana cewar ya kamata a ce an shiga zagayen wasanni na ƙarshe a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tana bayan Manchester City, City tana saman teburi kenan da tazarar maki 2 tsakanin Arsenal da City idan har alƙalan wasa sun yi aikinsu ta hanyar da dace wajen yanke hukunce-hukunce kamar yadda wannan rahoton ya bayyana. A teburin da suka fidda ya tabbatar da cewa ana bin Arsenal bashin maki 3 da ya kamata a ce an zabtare musu, wanda wannan sun ci riba ne daga hukunce-hukunce da alƙalan wasa suka yanke wanda bai kamata a ce an yi waɗannan hukunce-hukuncen ba. City kuma tana bin bashin maki 2 da ya kamata a ce an bata domin a yanke an yanke domin ya zama da cewa an yanke mata hukunce-hukunce ta hanyar da ya dace kenan. United ma na bin ta bashin maki 1 saboda akwai wani wato maki 1 wanda ba ana iya cewar haƙƙinta ba ne aka bata. Aston Villa tana da buƙatar ƙarin maki 2 wanda su kuma haƙƙinsu ne aka tauye musu su ma. Sai wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool maki 1, sai Bournemouth wanda ana ganin cewa ita ma an tauye mata haƙƙin maki 4 a teburin Premier a kakan da ta gabata daga hukunce-hukunce da aka yanke wanda kurakurai ne a karawar da Bournemouth ta yi wasannin ta kakan wasan da aka kammala. Yace da Liverpool sun dangana gasar cin kofin Europa kenan, billahi da da Bournemouth sun ƙwace wurin su, na ga maka a gasar cin kofin zakaru. Wallahi na ga maka rahoton ya tabbatar da cewa Arsenal, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea da Sunderland su suka fi kowa cin riba dangane da kurakuran da aka tafka a kakan wasan da ta kammala a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Rahoton ya ce ya kamata a ce an ba da ƙarin bugun da kai sai mai tsaron gida guda 36 da kuma ƙarin wato jan kati guda 17 fiye da wanda aka bayar a kakan wasan da aka kammala ɗin. Wasannin da Arsenal ta ci riba a cikinsu duka ta samu nasara ne da ci ɗaya, tazaran ƙwallo ɗaya tsakaninta da abokan kara. Shi yasa ake ganin da an yanke hukunce-hukunce ta hanyar da ya dace, da akwai yiwuwar ba za su tsira da wannan maki uku ukun da suka samu a waɗannan wasannin guda uku gaba ɗaya ba. Bayani shine in ka zauna ka lissafa karawar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal da Everton, William Saliba akwai abin da da ake ganin bugun da kai sai mai tsaron gida ne, dan ya daki kafan Thilo Bari a kusan ƙarshen wannan kara. Akwai wasan Arsenal da Chelsea a filin wasa na Emirates da Declan Rice ya taɓa ƙwallon da hannu a cikin akwatin yari na 18. Shi ma a cewar wannan rahoto ya kamata a ba da shi a bugun da kai sai mai tsaron gida. Sai Gabriel Martinelli, karawar Arsenal da Brighton. A wannan wasan shi ma Martinelli ya ja ɗan wasan Brighton da ake ganin bugun da kai sai mai tsaron gida ne shi ba, wanda ba a bayar ba. To shi yasa aka lissafa su duka waɗanda aka ce riba ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ta ci. Kuma a waɗannan wasannin duka tunda duk sun yi nasara ne da bambancin ƙwallo ɗaya, kana iya cewar in ka duba za su yi kunnen doki guda uku kenan. Kunnen doki guda uku yana nufin maki 3 ya kamata a ce sun kwasa daga cikin wasannin, amma ba su kwashi maki 3 ba sai suka kwashi maki 9. Saboda kurakuran da a ciro waɗannan rahotanni alƙalan wasa suka tafka. Sai kuma su ma inda aka daki hancinsu, karawar Arsenal da Chelsea a filin wasa na Stamford Bridge, ƙwallo da ɗan wasa Enzo Fernandez ko in ce ɗan wasan ƙungiyar ta Chelsea na baya Trevor Chalobah ya dasa da ka a ragar Arsenal. Enzo Fernandez yana satar gida kuma ya tare wani a bayansa. Eh, kamar yadda bayani ya tare wani a bayansa, to a nan ita ma Arsenal ta ci riba. In ka lissafa za ka ga gaba ɗaya maki hudun ka ya fito a nan wurin da Arsenal ta ci riba. Wanda ya kamata a ce inda an yi hukunce-hukunce kamar yadda wannan rahotannin suka bayyana ta hanyar da dace da ba haka ba. Amma ni duk wannan ba damuwa na ba ne. Me yasa nake maka haka? Kamar yadda Alhaji Nuru Jalingo yake faɗa, a koma baya za a ga su ma abin da aka musu. Inda a irin wancan lokacin ana irin wannan lissafin, su ma aka fito da teburi za su gaya maka ga lokacin da suka sha wuya. Kuma babu wani magana ko kai baka isa ka ja ba dan ka san sun sha wahala. Lokacin har wani mataki aka yi fa da ake cewar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ba ta da wani fitaccen ɗan wasa ne a toganta, shi yasa ake musu abin da ake musu a teburin Premier. Kai ko kakan da ta gabata.
Akwai wasu hukunce-hukunce da aka yanke wanda wa Arsenal kaɗai ake yankewa. Ba zan manta ba, akwai wani mako da aka zo, billahi lazi, me ya faru da waye ne ni kuwa? Na manta wani ɗan wasan Arsenal ne aka ba jan kati dangane da wani abu da ya faru. A makon wani jan kati aka ba ɗaya daga cikin, ina ga Gabriel ne ko kamar Myles Lewis-Skelly ne. Kamar Muhammad Kudus ya fita ne zai je zira ƙwallo ya taɓa shi aka ba shi jan kati a wannan ƙarshen makon. Ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Tosin Adarabioyo haka a karawansu da Liverpool. Aka ce wai akwai tazara tsakaninsa da maganar zira ƙwallo a raga. Nace ikon Allah. To duk waɗannan suna akwai wani ƙwallo bugun da kai sai mai tsaron gida da aka ba Brighton kakan wasan da ya gabata ai. Wani ƙwallo da Saliba ya kai kafarsa ne ko ya kai wannan ma Arsenal kai Arsenal sun sha wuya. Wallahi Arsenal sun sha wuya. Allah ya sauƙi. Shi yasa ni ban ga wani bayani ma da za a tsaya na buga hankali wai ana bayani a'a sun yi kaza, a'a sun yi kaza, wannan duk dai kai ka san abubuwan ne a hankali wani lokaci. Lissafin ne wani lokacin ana yin su sai ka ɗauka ma mutanen kamar lissafin suna yi da gangan ne kawai. Abin da suke so shi suke yi sosai ma kuwa. Amma dai wannan rahoto abin da ya bayyana kenan. Kazalika Arsenal ba tare da ɓata lokaci ba ta shiga matakin bunƙasa tawagarta ne ita ma domin shirya tunkarar kakan wasa mai zuwa. Kaga yanzu da ya zama da cewa sun lashe kofi, kofin bai kamata a ce ya ka ƙarshen su ba, ya kamata a ce ya buɗe musu wani shafi ne na maganar lashe kofuna kawai. Mataki na gaba shine ya za a bunƙasa tawaga. Bayanin da Arteta yake ta yi kenan, bayanin da Josh Kroenke wato mamallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin shi ma ke ta yi kenan a halin yanzu dangane da yadda za su inganta wannan tawagar tasu. Dama haka ake. In har kana so ka je ga mataki na gaba, to ka bunƙasa tawagar ka kawai alhajin Allah. Kada ka tsaya a inda kake. Ka kullum lissafin ka shine ya za a ƙara gaba. Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a kakan wasan nan da aka kammala a ranar Asabar da ta gabata a birnin Budapest ta ƙasar Hungary ya bayyana cewar lissafinsu shine sun riga sun fara nazarin yadda za a su yanke muhimman hukunce-hukunce dangane da wannan toga nasu domin ganin cewa sun ɗauki kansu sun tafi mataki na gaba. Yace ka gama magana. Ka gama magana. Haka ake yi dama. Mikel Arteta ya bayyana cewa yana so ya ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal mai kuzari tare da aniya da kuma wani buri da take son cimma tare da nuna ilimi da ƙwarewa a kasuwar musanyar 'yan wasa. Sosai ma kuwa, tun ka san a bayanin da ya yi wani bayani dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, ya ce duk duniya ba kamar su. Suna da 'yan ƙwallo wanda suke da zafin nama tare da iya murza leda musamman a gaban akwatin yar na 18 da suka iya zura ƙwallayen da suke canja lissafin wasanni gaba ɗaya. Rahotannin sun ce abin da yake buƙata kenan shi ma yanzu. Yace Arteta anya da wannan tara bayan naka kana buƙatar 'yan ƙwallo masu zafin nama irin na PSG na 'yan gaban nan kwa za ka bar su bol kwa. Maganar zai bar su ƙwallo kwa. Kar ka je mutum yana bala'i a wani wuri ka je ka siyo shi fa ya zo ya fara cin ƙwallo 10 bayan yana cin ƙwallo 40 ko 30 a ƙungiyarsa da yake. Maganar gaskiya. Dan ni tun wasansa da PSG nan na gane cewa Arteta nan sai a hankali. Wallahi na ga maka tun a nan na cire masa hula. Na gane har yanzu kawai akwai sauran lissafi a kansa da sai ya gyara wasu ababe kafin ya samu kwanciyar hankalin da yake buƙata domin ganin cewa ƙungiyar ta kai ga matakin da magoya ba suke tsammanin ya kamata su kai. Billahi lazi na ga maka, amma bari mu jira mu gani tunda Josh Kroenke ya ce za a kar kuɗi a kashe su. Mu ga suwaye da suwaye za a siyo dan ana buƙatar ƴan ƙwallon. Akwai bayani kan Morgan Rogers mun ga maka, akwai bayani kan Julian Alvarez mun ga maka, akwai bayanai daga sassa daban-daban dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal wanda in dai kana kallon shafin kurra ba sabon bayani ba sai an maka ƙarin bayani ba ka san su waye ne ake nema. Yanzu kawai jira za mu ga a ina za su yunƙura, wa za su ce fano. Dan yanzu Chelsea suna nan su ma a kasuwan dai suna kallon tukuna. Liverpool sun ka sabon mai horaswa shi ma sai ya zauna. Man U sun shiga matakin cefane su ma, City kuma sun yi shiru tukuna. Ba sa cewa kuma akwai lokaci ne shi yasa. Akwai lokaci ne ƙwarai da gaske a kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Amma halin yanzu bara mu je sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. Ka sani ɗan Liverpool ne. Iraola a haba malam. Kaga Iraola nan ba ruwansa da wani muhawara, ba ruwansa da wani hayaniya, shi dai damuwarsa ya horas, shi ne damuwarsa kawai, ya horas da 'yan wasa shi ne aikinsa kuma shi ne abin da yake so yi. Ba damuwarsa da ya fita ya je gana da manema labarai ya ta surutu yana ta ba da uzurrurka kamar ɗan uwan ɗayan, wani ɗan uwan Jamil Biya da wai mai sunan shi ne ma. Na manta sunansa ma ya zo ya tafi ya bar Liverpool ɗin. Ai wai me suke ga masa ne wanda wai zo ci Premier kakan wasa ɗayan nan duk ya ruɗe kakan wasan da ta gabata. Sai yanzu ya zo ci. Wai Abba ma ya ce wai meye ne ya zo ya bar Liverpool ɗin ma saboda Slot ya ƙarshe yi. A to yanzu dai ya tafi. Yawwa shikenan magana ya riga da ya ƙare. Yanzu Liverpool ɗin an bayyana cewar ta ƙulle yarjejeniyar baka da mai horaswa Arne Slot. Ka ji mai Arne Slot. Ko dai Slot ya dawo ne.
Da mai horaswa Andoni Iraola, wanda ana sa ran cewar zai rantaba hannu akan kontragin shekaru 2 a cikin sassanin ƙungiyar, kamar yadda yake a Bournemouth kenan. Duk kontragin sa baya fin na shekara 2. Yake shi ma yana da tsari kenan irin na menene sunan shi, Hansi Flick na Barcelona. Kar ka bani wani kontragin dogon lokaci, ba na ɗan ƙanƙanin lokaci. Yawwa, in nayi ƙoƙari ka ƙara ma, in nayi ƙoƙari ka ƙara ma, mu je zuwa kawai haka. Ya fi maka kwanciyar hankali, ya fi mun kwanciyar hankali. To yanzu lissafin kenan. Bayanan sun tabbatar da cewar Andoni Iraola ana sa ran cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a wannan makon take sa ran za ta tabbatar da cewar shine sabon mai horar da ita. Saboda ba lokaci, ba lokaci na gama. Misali ce maka ba lokaci, akwai ayyuka da yawa a gabansa. Yawwa, akwai ayyuka da yawa. Dan in ka zauna ka dubi tawagar Liverpool ɗin nan, dama makaniki ake buƙata ƙwararre gaskiya. Ana buƙatar makaniki. To ba zuwan makanikin ba, menene aikin da makaniki ke so yi? Saboda yanzu in ka dubi tawagar kakan wasan da ta gabata, ba wannan ba, na can baya. In ka zauna ka duba zaka ga akwai 'yan ƙwallo irin su Salah wanda suna nan dama, akwai 'yan ƙwallo irin su Andy Robertson suna nan, akwai su Ibrahima Konate wanda sun san ciki da wajen ƙungiyar, duk sun tafi. Kana buƙatar maye gurbin 'yan ƙwallo guda uku masu matuƙar muhimmanci a cikin sassanin Liverpool a matsayin ka na sabon mai horaswa. Kaga wannan Richard Hughes ne ko mai sunan shi na Liverpool ɗin nan, ka rabu da su, shirman su da yawa. Dole sai da ilimin Iraola za su iya farfaɗo da ruhin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, na gaya maka. Sai da dole ne kawai bayan da suka iya zama za su yi saurare shi. Sauƙin abin sun san shi, dan sun yi aiki tare da shi a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth. Dan haka sun san iyawansa, sun san ƙwarewansa, sun san abin da yake da shi. Yace su Milos Kerkez kakansa ta yanke saka, tun daga tsohon mai gidansa wanda rawar da ya taka ƙarƙashin jagorancinsa ne ya kashi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool. To sai ma kuwa malam, dole Liverpool sai ta inganta tawaga ne kawai. Dole ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool sai ta inganta tawaga 100% domin su baka ainihin ƙwallon da Arne Slot take buƙata. Ka san kafin zuwan Iraola, Bournemouth ƙungiya ce wacce ya zamana cewa suna ƙwallo kamar ba sa so su yi, saboda cikin sauƙi ake ratsa su, ana wucewa, ana cinye su. Hankali a kwance, ba a buga hankali. Amma cikin ƙanƙanin lokaci Iraola ya zo mai da su wata ƙungiya wanda 'yan wasan suka zama suna da kuzari, suna da zafin nama, suna so su je su tare abokan karawa a gida su karɓi ƙwallo, suna so su buga maka hankali saboda lafiyarsu ya ƙaru. Kuma gashi sun iya fito da ƙwallon daga baya. Ka san me yake burge da Bournemouth ne? In ka zauna kana kallon su kawai, ka san cewa wannan sun san me suke so su yi. Suna da abin da suke so su yi a kowane wasa, akwai wani buri da suke son cimma, akwai wani salo da suke son bi, akwai ƙungiyar tana da ainihi. Ka gane lissafin ai? Ƙungiyar tana da ainihi, irin ga ainihin abin da muke so mu yi. To abin da Bournemouth take kenan. Babana, kallon karawansu kawai da nake da City, wasan da suka buga da Manchester City, wannan shine nuna maka cewa babana mutumin nan ya san me yake kawai. Ba dole ne ba ga yadda suka dinga sarrafa ƙungiya, ba abin da ya dame su, ga kuzari iya kuzari. Kuma babban matsalar Liverpool kakan da ta kammala nan, kuzarin nan sun rasa shi gaba ɗaya. Ɗan ƙwallon sun gagara yin komai saboda babu kuzari, babu zafin nama, ba komai, kawai suna ta kame kame ne a cikin wasannin da suke bugawa. Yanzu ga makaniki ya zo, makaniki ya zo, kuma makanikin diba. Kuma abin da yake burge da su shine akwai haɗaka daga ɓangaren tsaron baya zuwa 'yan wasan tsakiya zuwa 'yan wasan gaba. Tare suke tafiya, tare suke dawowa. Ƙungiyar tana buga ƙwallo ne a matsayin ta na ƙungiya, ba wai ruɗu ba. Ka gane lissafin? Ba za ka zo ga ƙofofi da gurabe ta ko aha haba kai da Allah, haba haba haba. Sai ka ce wani Arne Slot, haba da Allah. Sai ka ce wani Slot, kai dai ka manta kawai. Kai ka manta. Duk da a Bournemouth ɗin ya buƙaci lokaci kafin 'yan wasan abin ya ɗan nutse a jikinsu su gane abin da yake buƙata, amma kuma dama bambancin ƙaramar ƙungiya da babban ƙungiya kenan. Lokacin da kake ƙoƙarin gina tawaga, akwai 'yan wasa masu nagarta da a kodayaushe za su buƙaci ƙwallo kuma za su buƙaci kwanciyar hankalin da za su dinga cire ka a cikin ƙalubale lokacin da lissafi ya kwaɓe. Sosai ma kuwa, hankali ake gina tawaga, ba kasuwar musanyar 'yan wasa ɗaya ba, amma za ka ga alamun cewa ƙungiyar ta san abin da take son ta yi kuma ga hanyar da ta ɗauka. Abin da muke tsammani daga Iraola kenan a wannan kakan wasan da muke shirin tunkara na 2026 zuwa 2027 shine kawai mu ga ƙungiyar ta ɗauki saiti, ta ɗauki hanyar cewa ga inda muke son zuwa. Kasuwar musanyar ɗan wasa na gaba sai a ga ta inda za a bunƙasa tawagar, sai kuma a ga shin ina ne zai kai ƙungiyar ƙarƙashin jagorancinsa ƙwarai da gaske. Babana, na ga Alexander Isak ya dawo. Wala wani ƙwallo da na ga yana a Sweden Ghana, nake kai Ghana ya dawo gaskiya. In dai har zai irin wannan ƙwallon ƙarƙashin Iraola, abin da muke so yawwa in Ekitike ma ya sauri ya dawo. Muna da ayyuka gaban mu kaka mai zuwa, akwai ayyuka da yawa da muke so mu yi kakan wasa mai zuwa, akwai abubuwa.
Yawwa, gidan yayi busy, ya kamata su dawo duka. Ya zama na cewar duk muna da ƙarfin mu 100% kafin mu tunkari kakan wasa mai zuwa. Ƙwarai ko da gaske. Saboda akwai ayyuka. Eh, akwai ayyuka. Za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Inda muna maganin abin da ya shafi kasuwar ko da ke ko ina ma maganin kasuwar 'yan wasan ne yanzu kan ne ko ina ne. Amma kafin mu bar ƙasar Ingila, bari mu karkare bayanai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United suma kan cefanen da suka yi a halin yanzu da ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta Ederson. Ka gane raina a lalace ki, na gaji. Na sha wahala ne kawai, amma na daɗe ban karanta abin da na ji daɗi dangane da abin da ya ka gane irin ka karanta abu ka ji daɗi kamar yadda na karanta bayanin Ederson da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ba. Ba wai zuwansa Manchester United ɗin ba, a'a, ta yadda aka yi ya fito, ta yadda aka yi ya zama na cewar an san wani ɗan ƙwallo mai suna Ederson a duniyar ƙwallon ƙafa. Abin ya burge ni gaskiya. Ka gane akwai wani mutumi ne wai sunansa Sabatini, a ƙasar Italiya yake, ɗan ƙasar Brazil ne. Yana da sanin ƙwallo sosai, kuma shi ne mutumin da in ana buga wasanni a ƙasar Brazil, daga zaran ya ganka in kai maye ne zai ce kai maye ne kuma za ka haye. Ba wani maganar ɓata lokaci. Shi ne ya fito da Javier Pastore wanda ya taka wasa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG, shi ya fito da Marquinhos wanda tabbas duk sun taka wasanni 'yan wasa guda biyu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Haka zalika yanzu shi ne mutumin da daga mintin farko da ya kalli Ederson na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta da yake shirin dangana Manchester United, ya ce akwai ɗan ƙwallo a nan wurin. Ba tare da ɓata lokaci ba, yana ganin sai ce wannan ɗan ƙwallo ne mai nagarta. Ya ɗauke shi. Ƙwarai da gaske, ya ɗauke shi ya tafi da shi ƙasar Italiya. A nan ne kuma shi ma yaron ya mai da su wato bayani mai kyau a kansa, kuma ya bada ba'asi mai kyau wanda har hakan ya kai shi ga matakin taka leda a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta. To yanzu Manchester United ta ƙulle yarjejeniyar euro miliyan 40.5 tare da kuɗaɗen ƙari euro miliyan 4.5, wanda jimilla euro miliyan 45 kenan, wato fam miliyan 35, domin ganin cewa ta mallaki Ederson a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa domin bunƙasa tsakiyar filinta. Yace gaskiya ne, gaskiya ne, ƙwarai ko da gaske. Da dai ban yi tunanin Ederson ɗin wani ɗan ƙwallon kayan gabas ba ne da za a yi ta hayaniya a kai ba ne, amma duk da haka, ka gane lissafin ai, duk da haka Ederson ɗin ne ya kamata a ce ya zama kamar mutum na ƙarshe a cikin matakin 'yan wasan da suke buƙatar cefanowa a wannan kasuwa. Ya kamata a ce duk biyun da za su zo 'yan wasan tsaki, tun da uku suke son saya a lissafin su, ya zama da cewa duk sun kera Ederson ɗin. Shine abin da ake kira ka bunƙasa tawagarka, ka inganta tawagarka, ka je mataki na gaba. Tunda ai gasar zakaru za ku buga kakan wasa mai zuwa. To don haka kana buƙatar ka bunƙasa tawaga, ka inganta ta ta hanyar da ya dace. Ka gane lissafin ai. Wato Gasperini, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, shine ya fito da ainihin iyakar iyawar ɗan wasa Ederson, musamman abin da ya shafi ƙwarewarsa ta hanyar tallafa ƙungiyoyinsa domin ganin ƙungiyar da yake taka wasa, domin ganin cewar ta yi ƙoƙari wajen riƙe wasanni ta hanyar da ya dace. Kuma abin da ya shine ko ya fito da ƙwarewarsa ne wajen tallafa ƙungiyarsa ta riƙe ƙwallo da kuma karɓo ƙwallaye daga hannun abokan kara, ta dinga ƙwato ƙwallo daga hannun abokan kara, saboda yaron ya iya abin, ya iya abin 100%. Kuma duk da haka wannan bai sa Ederson ɗin ya rasa ainihin ƙwarewarsa da kuma rawar gani da yake taka tare da nuna bajintarsa na ainihin ɗan ƙasar Brazil ba. Ka gane ai, irin ɗan rawa da ake wajen yanka mutane, irin ɗan ƙwallo irin na ƙasar Brazil ɗin nan yanda suke. Duk wannan koya masa karɓo ƙwallo da aka yi bai sa ya ajiye wannan ya manta shi ba gaba ɗaya. Bai saka ajiye shi ba. Akwai wasu kalamai da Gasperini ya dangane da ɗan wasa Ederson lokacin yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, ya ce ya horas da 'yan wasa da dama, amma kuma in ka kalli Ederson a matakin lissafin da yake wajen guje-gujensa, wajen shiga gurabe masu haɗari a cikin filin wasanni, wajen kuzarin da yake da shi, wajen sa jiki da yake, wajen karɓo ƙwallo daga hannun abokan kara, yake ɗan wasan ya kera mutane da yawa kuma shi na musamman ne. Sosai ma kuwa, ƙwarai ku da gaske. Abin mamaki shine abin da zai baka mamaki, Ederson baya tawagar ƙasar Brazil. Ni shine inda alamar tambaya na yake kawai. Yasa tun farko nake ganin cewa dama kamar ba wani dan ƙwallon kayan gabas ba ne, wallahi na ga maka gaskiya. Baya tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil. Hasali ma wasannin da ya buga musu duka duka ina ga ba su fi guda uku ba. Dududu. Kuma yanzu duk abin da ya faru a kakan wasan da ta kammala, kalli tsakiyar filin ƙasar Brazil ɗin, su Carlos Casemiro ne, shi da Bruno Guimaraes, sai waye ne wanda aka sani, Danilo, tsohon ɗan wasan ƙungiyar Danilo Fabinho kai, tsohon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, su ne fa a tawagar ƙungiyar ta ƙasar Brazil ɗan wasan tsakiya.
Amma duk da haka babu Ederson a ciki. Ni shine kawai matsala na. Shine kawai matsala na. Amma kuma in har za a yi maganar gaskiya, kaso ko in ce kakan wasan da ta kammala, Ederson ya fuskanci ƙalubale na raunuka daban-daban gaskiya. Ya sha wahala sosai. Amma yanzu da ya zama da cewa ba zai taka leda a gasar cin kofin duniya ba, yana da wata 3 da zai huta cikin kwanciyar hankali, ya sake farfaɗo da ruhinsa, ya farfaɗo da kuzarinsa, ya gyara duk wani rauni da yake fama da shi, ya samu cikakkiyar lafiyar da zai tunkari kakan wasa mai zuwa. Yanzu ya kai shekara 26. Ya kamata a ce yanzu ya fara doso lokacin da ya kamata ya fara taka rawar gani ne a tarihinsa na duniyar ƙwallo. Haka sai ya dage kawai. Man U ba sa buƙatar ɓata lokaci ko na minti guda. United ɗin an bayyana cewa ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bournemouth dangane da ɗan wasa Alex Cole, amma sun bayyana cewa ba na sayarwa ba ne. Ƙarya ne, kuɗi ne ba su gani ba, kuma su tayi mai romo gani za su sayar. Kuma yanzu in dai har ƙungiyar ta Bournemouth ta je gasar cin kofin Europa nan ta taka rawar gani, na gaya ma gaskiya, nan da shekara guda ƙungiyoyi za su ƙaru wanda suke buƙatar Alex Cole. Shi ne kawai bayanin cikin kwanciyar hankali ma kuma cikin sauƙi. Za mu jira mu ga abin da Ederson zai kawo Manchester United. Ka san daɗin cefane shine ko za a yi sayayya, za ka yi ta karanta bayanai, za ka yi ta jawabi akan ɗan ƙwallo, amma ainihin jawabin shi zai iya bayarwa. Shi ne kaɗai zai iya ba da ainihin jawabin da ake buƙata a filin wasa in kakan wasa ta dawo. Musamman wanda ya bar wata gasa ya zo wata gasa, shi kaɗai zai iya tseratar da kansa. Ba abin da za ka yi, abin da za ka iya masa kawai shine ka masa adalci, ka yi bayani a kansa, ka faɗi abin da ka karanta, shikenan. Bayan nan sai ka zuba sarautar Allah ido, kaka in ta kama sai ka ga shin wai menene wane ke da shi, shin abin da aka faɗa ɗin nan haka ne? Shine abin da za mu zuba ido mu gani. Ƙwarai ku da gaske. Yanzu mu je ƙasar Sifaniya, sansanin Real Madrid da Barcelona. Shi yasa nake masu kuɗi sun fito da kuɗin su, na gaya ma gaskiya. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, na ce maka masu kuɗi sun fito da kuɗi na, to Madrid nake nufi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a rana guda, ranar Talatin da ta gabata, Real Madrid ta cefane guda biyu. Cikin lokaci guda, ta ka Ibrahima Konate, ta ka ɗan wasa Denzel Dumfries na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan. Yasa kaga 'yan Madrid suna ta saka hoton Denzel Dumfries tare da faifan bidiyon sa yana hukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Wala ni na ga Yahaya Muhammad ya saka, ni ba ma fahimci abin da ake nufi ba. Saboda lokacin lissafi na yana wani wuri ne. Kawai na kalli faifan bidiyon ne na wuce abuna. Ha, sai na ga wani aboki na ya ƙara saka. Na ce a to, ya ne kam, me yake faruwa? Na ga suna ta saka Dumfries ɗin nan, wai meye ne? Kawai na shiga sai na ga ai Madrid sun cefano Denzel Dumfries. Na ce oh, na gane bayanin yanzu. Dumfries ya zo, Ibrahima Konate ya zo. Gaskiya ne, Real Madrid ta kulle yarjejeniya tare da Ibrahima Konate na kontragin shekaru 4. Kuma tsakaninsa da Real Madrid yanzu zance ne kawai na maganar Florentino Perez ya ci zaɓe ranar Asabar mai zuwa, shikenan. Florentino Perez yana lashe zaɓe, wannan ta tabbata. Perez yana lashe zaɓe, Denzel Dumfries ya zama sabon ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Bayan me? Bayan Madrid ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontraginsa na euro miliyan 20. Yanzu an fara lissafin yadda za a yi musu gwaje-gwajen lafiya na ma duka 'yan wasan domin ganin cewa sun zama mallakin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin a hukumance, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka san me? Ina ganin waɗannan 'yan wasan guda biyu, abin da ya fara zuwa raina shine cefanen Jose Mourinho ne. Wallahi na ga maka. Abin da ya fara faɗo min a rai ce wannan kayan Mourinho ne. Kayan Mourinho jira kawai ake ya zo shi ma ya zo ya karɓi aiki. Kuma ka san me lissafin? Lissafin shine ko Florentino Perez ɗan duniya ne. Me yasa na ce maka haka? Shi yana gwada wa Enrique Riquelme ne cewa ka gane ni ba sai na yi hayaniya ba. A ƙasa kawai nake kata. Sai aka bari da hayaniya. In na ci zaɓe za mu sayi Rodri. In na ci zaɓe za mu sayi Haaland. In na ci zaɓe Raul ne darakta. A'a. Shi Florentino Perez kawai yanzu sai dai ya ce maka to fa in na ci zaɓe ta tabbata cewar Konate ɗan wasan mu ne. In na ci zaɓe Denzel Dumfries ɗan ƙwallon mu ne. Ina lashe zaɓe Jose Mourinho ya dawo. Yanzu haka ya nuna bambanci, ya kuma gwada wa yaro yaro ne shi. Ko a yanzu an riga an samu bambanci, babba ya nuna shi babba ne, yaro ya gane cewar da sauransa bai ƙware a harkar ba. Baba na kamanta su Florentino Perez sun kwana biyu a harkar nan, ka ƙyale su kawai, harkar su ne. Su jira lokacin da duk ya ce sau zai sauka, a jira lokacin ya sauka ya ba da wuri. In ba haka ba, ba mu iya cin zaɓen ƙungiya sai shi. Kawai shi kenan, na ma gaya maka ba mu iya cin, sai dai wani jarrabawa ta Ubangiji kuma, to wannan ba yanda aka iya. Amma wai a ce zunzurutun iyawansa a bar shi da ƙwarewansa a zaɓen, a ba malam zai kata. Yanzu to gashi a yanzu wannan tsakani da Allah, yanzu kai in ka kama wancan ka kama gaibu ne ba. Enrique Riquelme ba in ka kama ka kama, saboda baka da tabbacin cewar gaskiya yake faɗa. Babu wanda isa ce ka, amma ka ga Florentino Perez yanzu duk waɗanda suke ka bayanan Majiyoyi ne masu tushe wanda suke da ainihi da suke ka duka waɗannan bayanan. Kuma in ka lura a bayanin da Riquelme yake, za mu siyo Rodri. Har yanzu baka ji an ce ga inda Madrid suka tuntuɓi Rodri ba. Har yanzu baka ji an ce ga inda wani ya tuntuɓi Rodri ba. An ce dai akwai magana, amma Rodri bai alƙawarin zai dangana Real Madrid ba. Baka ji an fara magana Erling Haaland contract shekara 10 yake da shi a Manchester City. Yanzu Man City za su sai da shi zai saka biliyan 3. Tsakani da Allah, contract shekara 10. To ba kame kame a lamarin Baba Perez, na gaya maka. Baba Perez ba wani wasa. Kawai in za ka yi magani a ƙasa ne, kuma gashi ya nuna ta a ƙasa, ya nuna aniyarsa a wannan kasuwa na ganin cewa damuwar shine bunƙasa tawagar Real Madrid. Mu ne ma tura zuga shi za mu yi ya gama sayen yan ƙwallon kafin a zaɓe shi. Yana cin zaɓen ya ga dama kare ƙara sayan kowa. Wallahi na ga maka ba wani dogon zance, buƙatar ta biya. Kuma ka san me, Konate ko ina da alamomin tambaya na akan Konate. Amma ni kaɗai ina zaune sai wani abu ya faɗo min. Ka san me faɗo min? Kalma ɗin ne ta zo min kawai, ƙwarewa. Abin da ya fara zuwa raina kenan kawai, ƙwarewa. Kuma ina cikin bincike, ina ƙara gaba, ina tafiya, sai ga rahoton da ya bayyana cewa babban damuwar Jose Mourinho shine yana buƙatar ƴan ƙwallo da suke da ƙwarewa, ba wai yara da za a zo sai an jira sun girma ba, a'a. Yana buƙatar wanda daga sun zo kawai in suka daki ƙasa, ƙasa ta san cewar tabbas waɗannan ƴan ƙwallon sun kwana biyu suna murza ta. Shikenan. Abin da ake buƙata kenan. Kuma gashi Konate, ka sani a Premier ba ƙwallon da bai buga ba. Ya tunkari Real Madrid ya taka nake wannan Konate ma a bincika shi, ya zaga Liverpool ne kawai. Billahi lazi Liverpool zaga Liverpool ne, tsakani da Allah zaga su. Saboda ta ya za a ce bayan mako guda da barin ƙungiyar ka danga haɗi magana gaskiya. Yana so ce min yanzu a mako ɗaya suka yi yarjejeniya da Madrid suka sayi shi, wai an ce a watan Mayu Madrid suka tuntuɓe shi bayan ya gagara ƙulla yarjejeniya da Liverpool. Ya ce a lokacin fa yana da yarjejeniya tattauna da Liverpool ɗin ba. Rainin wayo ne kawai, shi dama Madrid yake son zuwa, gashi yanzu burinsa ya cika. Dan dama shi an ce yana ganin Madrid shine ƙarshen ƙwallo a lissafinsa. Yanzu ya je. Yawa ya je, shi kenan magana ya riga da ya ƙare. Dumfries kuma ƙwararre Mourinho ya samu wanda dake ne, ka sani dama. Ya kwana biyu a harka. Ba wani dare da jemage bai gani ba. Tafiya kawai za a ci gaba da yi. Trent Alexander-Arnold sai ya ɗaura ɗamara fa, in ba haka ba zai sha mamaki ne shi ma, ina ga maka. Mamaki zai sha. Rahotannin sun bayyana cewa fa yanzu magana ake ta sharan fage ne ma a kasuwan tukuna. Madrid ba su ma fara ba. Wannan shine farkon abin da suke sanyi a wannan kasuwan. Nace to shikenan. Kawai mu namu mu bala'i ne mu kawo muku bayani, shikenan. Wallahi abin da Fabrizio Romano ya faɗa kenan. Yace wannan duk sharan fage ce. Madrid ba su ma fara bala'in ba tukuna, wannan kawai farkon ne. Ana guda maka cewa akwai aniya da ake da shi a wannan kasuwa na maganar bunƙasa tawagar ƙungiyar ta Real Madrid. Yace saura tsakiyar fili. Inda ka sai 'yan baya mutum biyu, tsakiyar filin nan shine mataki na gaba. Sai kuma ka zo ka siyo ɗan wasan gaba ta ɓangaren hannun dama, ka samo Bahago, shikenan. Vinicius da Mbappe za su yi ball tare in dai ka samu musu Bahago a nan ɓangaren. To ka samu Bahago gari ka zuba sarautar Allah ido. To shine in yanzu Baba Perez ya ce ba son yara, kawai a siyo wanda za su je kawai, shikenan. Shine kawai kwanciyar hankali. Imam Mourinho ya yi dabara da yake a siyo 'yan ƙwallo kawai wanda suke da ƙwarewa, sai a zo a je zuwa tunda buƙatar su kenan. Za mu zuba ido mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kaga shi yanzu ke Riquelme a hayaniyarsa ba har bayani yake na cewa shi so yake Barcelona su taɓa ƙasa idan gana gasa mai daraja ta biyu kawai a ƙasar Sifaniya shine damuwarsa. Abin da ya faɗa kenan ba. Baya buƙatar Barcelona. Florentino Perez ya bayani cewa yana buƙatar banda shirman ka ba, kamar yadda muka yi magana da Isa Muhammad na ƙasar Senegal. Ai ba kashe abokin gaba. In ka kashe abokin gaba to ya za ka yi? Kai kaɗai za ka rayu? Wallahi ƙarya kake. Wallahi ƙaryan ka, ai abokin gaba shine ruhin ka, an gaya maka. Yanda kake ganin sa kullum ana fafutuka, rufin asirin ka shine ya zauna. Ka ci gaba da cin ribansa, shi ma yana cin naka. Ba kashe abokin gaba. Ko da wasa in ya je ya sha wahala ya dawo, sai ya farfaɗo, sai a ci gaba da tafiya. Abin da ya kamata kenan. To yanzu a ɓangaren Barcelona ita kuma, tunda ana shirye-shiryen tunkarar gasar cin kofin duniya ne. Barcelona suna da 'yan wasa mutum 16 a gasar cin kofin duniya. Idan suka sai Alvarez, ana zancen mutum 17 kenan suke da shi a wannan gasar. Za su samu kaya, akwai kuɗaɗen shiga, za su samu kuɗaɗe masu nauyi ina ga maka. Don hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA, kamar yadda ka sani, kuɗaɗe take warewa na gaske ta biya kowace ƙungiya kuɗin kwanakin da ɗan wasan ta yana taka leda a gasar cin kofin duniya. Yanzu daga ranar farko, ranar da aka ce yau 11 ga wata ta yi, to daga ranar an fara lissafi. A an yi kwana ɗaya akwai kuɗi dubu kaza, an yi kwana ɗaya akwai dubu, ina ga kusan euro 10,000 suke biya ba. Ni ba kuskure nake ba, na kusan euro 10,000 ne gaskiya. Kowane rana kuma kowane ɗan wasa. Haka za su biya wannan kuɗin kullum har sai ranar da ya zama da cewar ƙungiyar ka ta yi adabo da gasar cin kofin duniya, kafin ya zama da cewar an kulle asusun ƙungiyar ka ta karɓan kuɗaɗe a kanka, amma kuɗin duk za su koma.
Amma na hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya suna da kuɗi, ba kuɗin wasa ba, kuɗi na gasken gaske. Ina gaya ma gaskiya. To shine bayanin. Yanzu Barcelona dangane da ɗan wasa Julian Alvarez, muka koma wannan ɓangaren, bayanai sun tabbatar da cewa Julian Alvarez ko na minti guda maganan wannan cefane da ake na cewar zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba zai dame shi ba, kuma ko na minti guda kuma bai dame shi ba. Zai mai da hankali ya taka wasa a gasar cin kofin duniya, bai ɗauke masa hankali ba ko kaɗan. Zai marzale da kyau a gasar cin kofin duniya domin ganin cewa ya tallafa ƙungiyarsa ta ƙasar Argentina a wannan gasar. Yanzu bayanai sun tabbatar da cewa shi Diego Simeone ba zai tilasta wa Atletico da cefanar da ɗan wasa Julian Alvarez ba, a'a, ba zai tilasta musu ba. Ba maganar tilasta ko na minti guda, amma shi yana son 'yan ƙwallo ne wanda suke da aniyar takawa ƙungiyarsa wasa, wanda suke so su zauna a ƙungiyarsa, wanda suke da tabbacin cewar 100% hankalinsu yana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Shi yanzu Gwaska Diego Simeone gani yake tunda har ɗan wasan ya bayyana aniyarsa na barin ƙungiyar kawai ya je. Kuma akwai wasu rahotanni da suka nuna cewa a wani mataki a kakan wasan nan da aka kammala, ɗan wasa Julian Alvarez sun yi magana da ƙungiyar ta Atletico kuma sun masa alkawarin cewa daga zaran kaka ta kammala za ka iya tafiya. Yawwa, don haka sun buƙaci a wannan lokacin ya mai da hankali ne kawai ya ci gaba da taka wasanni. Sosai ma kuwa. Yanzu dai an ce Barcelona suna nan suna shiri. Shin menene matakin su na gaba? Wani yunƙuri za su yi na gaba? Inda sun sani Alvarez yana nan a aljihunsu kamar yadda bayanai suka tabbatar. Alvarez yana aljihun Barcelona gaskiya. Yana aljihun Barcelona sai abin da suka ce yana aljihunsu. Amma bari mu jira mu gani. Shugaban magoya bayan Barcelona ba na zo na ta buga hankali na korafi, na ce masa Atletico ne ba. Atletico in suka sayar maka da ɗan ƙwallon su ma cikin sauƙi, ya kamata ka tsaya ka yi tunani ka ce hanyar kuwa ba gaibu ba ne, hanyar kuwa ba gaibu ba ne. To shine lissafin, shine lissafin. Don haka in kaga ana ta wannan kikikaka ɗin, abin da ya dace kenan. Yace wai ai dama a baya sun sayar musu da Griezmann, ai sun ci riba kaza da kaza. Nace wannan ya wuce, kai ka jira kawai, yanzu mutanen nan hatsarin su yawa, ka jira kawai. Su Simeone ne ba, ban da suke ƙwallo ba ne, su Simeone ne ba. To har yanzu a cikin sansanin Barcelona, kafin mu kammala, ɗan wasa Marcus Rashford an bayyana cewar Manchester United ta fara fuskantar takaici dangane da al'amuransa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Saboda United ba ta son wani zance da ya shafi maganar a tsaya ana muhawara, a biya kuɗin da aka yi alƙawari kawai. A biya kuɗin da aka yi alƙawari kawai. United ta fara fusata, ransa ta fara lalacewa. Har ana cewar ma a shirye take ta rusa mu'amala da Barcelona gaba ɗaya kan maganar Rashford ɗin nan, ta karɓi abin ta kawai ta je ta sayar wanda yake shirin saya. Barcelona ba ta son biyan wannan euro miliyan 30 ɗin, Man kuma ta ce a biya ta kuɗin ta kawai. United ɗin dai an bayyana cewar tabbas ƙungiya ce wacce take buƙatar Rashford ya fita daga cikin lissafin ta gaba ɗaya saboda ta samu kwanciyar hankali a kasuwa ta kuma cefane ta hanyar da ya dace, la'akari da cewar kuma fa yana karɓar kuɗaɗe har yanzu daga asusun Man U. To shi yasa ba damuwa, za mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. A daidai wannan gaɓar na ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kar ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.